Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a labarin sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nasmat Zabairu, nake farin cikin gabatar muku da labaran na sashen Hausa. To da farko ga muhimman kanunsu. An gudanar da taron bada sakamakon karatun boko zango na farko a ɗalibai da suka yi a CSP Benam ta Maraɗi. Ƙungiyar masu karatun diwani sun yi zaman mauladin karatun shekaru na 10 a ƙofar gidan Mamman Zandar. Makarantar Ummul Qura da ke Dan Jagari ta yi bikin walimar saukar Alƙur'ani ga ɗalibai 39.
Chers clients, payez vos factures Nigelec dans tous nos guichets de transfert au Niger. Avec Aliza, fini les longues attentes.
Kamfanin Al'izza Transfer ne suka ɗauki nauyin labaran sashen Hausa na wannan makon daga nan Almansur TV. To madalla, ga labarin ɗaya bayan ɗaya. Makarantar sakandare da lise mai zaman kanta a Maraɗi CSP Benam ta yi bikin bada sakamakon karatun da aka fara na shekarar bana a harabar makarantar da ke unguwar Zaria Maraɗi. Game da haka, Masir Sani ya shirya mana rahoto.
Ɗaya daga cikin sababbin makarantun boko da suka buɗe ƙofofinsu a jihar Maraɗi a shekarar bana, CSP Benama, sun yi bikin ba da takardun sakamakon aikin da ɗaliban azuzuwan makarantar tasu suka yi a safiyar Asabar 26 ga watan Fabrairun 2022. Bikin da ya samu halartar ɗaliban, iyayensu, malaman makarantu da sauran masu ruwa da tsaki a cikin sha'anin ilimin karatun boko da aka gayyato. Bayan buɗe taron da addu'a da hauda tutar ƙasar ta Nijar, shugabannin makarantar sun yi jawabin lale marhaban zuwa ga mahalarta taron, sannan aka gudanar da wasanni da ke nuna mahimmancin ilimi. Daga bisani aka baiwa ɗaliban takardun sakamakon aikin da suka yi tare da tukuiciccikan na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta domin ƙara musu kuzari da himma a cikin aiki, buhun shinkafa da taliya spaghetti zuwa ga iyayensu. Wasu daga cikin ɗaliban da suka samu wannan nasara sun nuna farin cikinsu da kiransu ga sauran ɗaliban.
Na ji daɗi kasancewa ta premier daga cikin kalaliska na Terminal A. Kuma ina jan kunnan kamar wanda ba su yi muwayan ba, kas su sare ba yanzu ba ne daga take tana nan gaba gare mu. Gurin mu duka 'yan terminal mu samu bak. To don Allah mu yi ƙoƙari mu cika ma uwayenmu gurinsu insha Allah.
Ina jinjina musu da saboda su ne ƙoƙarin su kawo godiya da malaman da su suka kama mana.
Abin da dai zan gaya ma na kawai shi ne su mai da hankali su.
Wannan makaranta ta CSP Benama ita dai ce makarantar da ke da hulɗa da gwamnati, wanda hakan yasa suka ɗauki wasu daga cikin ɗaliban da ke karatu a CAG Turwa da Lise Ɗan Baskore saboda cunkoso da matsin da makarantun na gwamnati ke fama da su, inda za su rinka ba su karatu kyauta bisa wata yarjejeniya. Ibrahim Hassan Isa shine shugaban wannan makaranta CSP Benam, ya yi ƙarin bayani.
Donc da ministère da muka zauna muka yi yarjejeniya, sun mun a sinyan objectif, za su ba mu mushina, za su ɗauko ɗalibai da za su kawo, za su zamana lalle makaranta ce mai zaman kanta, amma ɗaliban nan ba abin da za su biya. Abin da ake so mu yi ƙoƙari mu kawo resultat mai kyau kafin nan, kafin ƙarshen shekara. A gani est transfer daga public zuwa privé, est yana iya hudda Maraɗi daga cikin karnin da ake na rashin espace, rashin hilaye wanda za a gina lakololi. Yana tsammanin daga yau dai mutane sun gani matakin da muka ɗauka mataki ne ta niyya mai kyau na mu kawo gudunmuwanmu ga ci gaban ƙasanmu, ga ci gaban ɗiyanmu, ɗiyan jihanmu. Sakamakon harin bana ce ba sakamako ne wanda ya yi kyau ƙwarai, tunda gaba ɗaya tolikin lakwal ɗin bai wuce 34%, kamar da yaro 34 bisa 100 suka samu wani ta dis ko hi. Kenan wannan ya mun permettre mu gani niveau Israel saboda mu san daga ina ne za mu ɗaukar aiki.
Tare da fatan Allah ya cika guri kuma ya ɗaukaka wannan makaranta ta CSP Benam a jihar Maradi. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.
Ƙungiyar masu karatun diwani ta Maraɗi ta yi zaman karatun shekaru na 10 a ƙofar masallacin gidan Mamman Zandar.
Domin sanin yadda taron ya wakana a bana, Abdulaziz Abdulhadi ya shirya mana rahoto kamar haka.
Kamar yadda suka saba a kowace shekara, ƙungiyar masu karatun diwani ta jihar Maradi, Lashanatu Diwani, ta shirya zaman taron karatun littafin yabon ma'aiki da Shehu Ibrahim ya rubuta, da ya samu halartar ɗaruruwan al'umma, maza da mata, yara da manya. A wurin wannan zama, malamai daban-daban na jawabin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran wanda suka hidima ga addinin musulunci. Ɗaya daga cikin magada annabawa, Malam Bashir Shaka Hassan Dodo, ya yi bayanin komi ake nihi da diwani.
Shehu Ibrahim hidima ya ma Allah, ya ma Sayyidina Muhammad Rasulullah. Kamar wannan littafi da kuka sha ana karantawa shine diwani, yabo ne tsantsa na Annabi Muhammad Rasulullah, wanda yaban nan duk malami wanda ya san abin da yake cikin malanta, ma'ana wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi, idan ya ɗauki wannan littafi wanda ake cewa diwani, wanda ake karantawa ɗin nan yanzu, to ya zai tabbatar da Shehu Ibrahim Niyas babban masoyin Allah ne, babban masanin Allah ne.
Shi ma a nasa ɓangare, shugaban wannan ƙungiya ta diwani ya bayyana yadda suke karatun a ƙungiyance da ma kiransa ga matasa da ma abin da suka mai da hankali a kai.
Wannan karo na 10 ne, amma a wannan gurin karo na 9 ne. Mun fara wannan diwani na farko irin wannan a kwana a gidan ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda muke gudanar da wannan tafiya tare da shi, shine Alai Salisu Abubakar, wanda aka fi sani da Fatahi. Sai kuma daga baya muka shirya cewa mu zaɓi wani guri guda, wata zawiya, mu dinga gabatar da wannan taro. Sai muka zaɓi wannan babban guri, shine muke gabatar da wannan diwani. Matasa muna kiran su ko ina suke su kama a yi wannan tafiya tare da su. Tafiya ce wadda take cike da alkhairi da kuma neman tsari daga dukkan musifu da kuma neman arziki da kuma neman bukasa ta dukkan abin da ake nema na alkhairi. Duk wanda yake da wata damuwa da ta shige mishi ya kasa samun mafita, to in ya zo wannan gurin da yardan manzon Allah sai ya samu waraka.
Tare da fatan Allah ya karɓa addu'o'in ababen alheri da aka roƙar ma wannan jiha ta Maraɗi da ma ƙasa baki ɗaya.
Ita ce babban godiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdulaziz Abdulhadi, Almansur TV.
An yi bikin saukar Alƙur'ani mai girma ga ɗalibai 39 da suka yi sauka a makarantar Ummul Qura da ke Danja gari. Bikin da ya sami halartar al'ummar garin da ma na makwabta. Game da haka, Almansur TV mun ziyarci wurin. Aisha Sallau ta haɗa mana rahoto game da haka.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض.
Madarasatul Ummul Qura da ke Danja gari ta yi bikin walimar saukar ɗalibanta su 39, maza 10, mata 31, bikin da ya samu halartar al'umma musulmi maza da mata, yara da manya, na ciki da na kewayen garin na Danja. Wannan taro dai shine karo na farko a wannan makaranta daga kafa ta tsawon shekara 19 zuwa yanzu. Jim kaɗan bayan kammala taron, malaman makarantar sun nuna farin cikinsu a wannan rana.
Wannan makaranta ta Ummul Qura Danja Tahfizul Qur'an wa Tajwidihi, wanda yi ta Allah ya sa masa albarka, shine Alhaji Hadi Tanim. Na tar da an kafa ta sakamakon wanda ya jawo na garin nan shine Alhaji Aminu. Mun haɗu da shi ne a lokacin yana ɗalibi na a garin Saudiya, kuma da matan anan mun san juna da shi sakamakon wani zumunci da ya haɗu tsakaninmu da su. Su kuma 'yan gari su suka ba da gudunmuwarsu su don son su da kishin addinin su da son addinin su, wa khasatan abokan tahiya. Babban jagora shine Alhaji Aminu.
Muna kira dangance da su wa'annan ɗalibai na wannan makaranta su ƙara jajircewa yadda suka ba da himma can wurin. Mun san su masu ƙoƙari ne, wannan abu su riƙe shi da muhimmanci sosai da sosai, babban abu ne. Da Alƙur'ani babu wani littafi da duniya kawai shi. Dukkan malaman nan, tun daga malaman su mayan mazan har da sauran da ke kama masu matan, muna fatan Allah ya ƙara taimakawa, ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗaya yadda muke tahiyan nan. Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan.
Daga malamai har masu garara da magabata duka da yawa da suka zo, muna fatan Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sauke su gida lahiya. Muna godiya, muna godiya sosai.
Su ma a nasu ɓangare, ɗaliban da suka samu nasarar sauke Alƙur'ani mai girma sun bayyana murnar su da saƙonsu ga sauran ɗalibai, iyaye da ma malaman nasu.
Sunana Saifullahi Habibu, Madrasatul Ummul Qura fi Danja. Ban taɓa jin farin ciki ba irin na yau. Gashi yau ni ne Allah ya azurta ni da Alƙur'ani, Allah ya azurta ni ranar saukata.
Sunana Abdurrahman Halilu. Yan uwana, da Allah ya tashi aje a nema karatu, musamman ma dai wanga na addini da.
Ni sunana Maryama Abdu, Madarasatul Ummul Qura da ke garin Danja. Wannan rana ita ce babbar rana. Mun gode ma Allah da ya nuna mana ita, kuma muna godiya ga malaman da mahaifanmu da suka jajirce wurin sai mun nemi wannan ilimi.
Sunana Hassana Sabi'u, Madarasatu Ummul Qura Danja. A gaskiya ni ban taɓa jin wani farin ciki ga rayuwata ba kamar irin na rana. Ƴan uwana mata, a zara damtse domin Alƙur'ani waraka ne.
Lahul asma'ul husna.
Tare da fatan Allah ya albarkaci wannan makaranta Madrasatul Ummul Qura da ke Danja gari domin ta ci gaba da zama fitila mai haskawa a hanyar samun karatun addinin Musulunci. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Sallau, Almansur TV.
Kamfanin Al'izza Transfer ne suka ɗauki nauyin labaran sashen Hausa na ƙarshen mako na Almansur TV kamar yadda kuke gani. Da wannan rahoton na saukar Alkur'ani muka kawo ƙarshen abin da ya sawwaka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan makon daga nan Almansur TV. A madadin sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya nasara, ni da na gabatar, Nasmat Zabairu, nake cewa mu kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.